بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونور قلوبنا وقدوتنا إلى ربنا محمد صلى الله عليه وسلم، الصادق الطاهر الزكي الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله ساداتنا المطهرين وصحبه الراشدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa, ina marabtan mu da sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya mara iyaka ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, sarkin da ya raya mu ya kaddara mana wannan rana wacce za mu fara gabatar da jerin gwano na waɗannan programs, ko mu ce karatuttuka, wanda muke fatan ya sanya musu albarka a wannan saha tamu ta Facebook da kuma handle na Instagram. Insha Allah za mu tsara al'amuran yadda za su rinka tafiya a tsari na silsila, tsari na series, maudu'i bayan maudu'i, topic bayan topic insha Allah. Da haka na zaɓi maudu'i wanda za mu fara da shi, duk da ina kallonsa a babin ya fi maudu'i girma, mu ɗauke shi matsayin program mai zaman kanshi wanda za ta iya yiwuwa ya ɗauke mu zama ba ɗaya ba, biyu ba, uku ba. Don haka gashi dai za mu hau, ba mu san kuma ran da za mu sauka ba. Fatanmu Allah ya amfanar da mu da duk abubuwan da za mu faɗa, kuma ya shiga cikin al'amarin baki ɗaya, min babi fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kuma min babi waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Da fatan Allah ka sanya mu ciki, ka ba mu lada. A yau insha Allah ta'ala na ɗau maudu'in da nake da alaƙa da shi kai tsaye, kuma wanda ko mafi yawan wanda suke saurara ta suke da alaƙa da shi. Wannan maudu'i shine mas'ala ta matasa, matasa a mahanga ta addinin Musulunci. Mun sani mahanga ta duniya baki ɗaya, ta dukkanin al'ummatai, lallai bisa ijma'i gaba ɗaya an tafi akan cewa matasa su ne jagorori na al'umma, su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Saboda me? Saboda su ne waɗanda lokacin da jagororin suka matsa suke hawa gurbinsu. Da haka yana da kyau mu tambayi kanmu wani irin tanadi addini ya mana a matsayinmu na matasa, ya addini yake so mu zama, wani responsibilities addini ya ɗora a kanmu wanda ya wajaba a kanmu mu sauƙi. Kuma da yawa a yare na zamani waɗanda suke ganin cewa tsari na bature ko abin da ya kama da wannan shine tsari na mafita wacce ta dace da dukkanin al'umma, musamman su matasa da ake ganin su suke da mustaqbal, su suke da future. To shin addini bai mana irin wannan tanadin ba? Za mu duba mu gani, kuma za mu nemi amsa. Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu ba mu san komai ba, ba a bakin komai muke ba, ya halicce mu ba abin da muka sani. Ta yadda za ka gane jahilcinka, ba wanda zai iya tuna lokacin da yake cikin mahaifiyarsa ko kuma lokacin da yake cikin zanin gunya. A lokacin ba ma shi da capacity da har zai riƙe wani abu. Su kansa sense nasa gaba ɗaya ba aiki suke ba, yana dai motsi ne kawai, a hankali a hankali komai yake ginuwa har mutum ya zama abin da ya zama. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Da haka za mu ga irin yanayin ginin ɗan adam da kuma yadda Allah subhanahu wata'ala ya tsara gudanawarsa. Don haka idan muka duba cikin Alƙur'ani don mu fahimci muhimmanci na marhala ta matasa, za mu ga ambatan Allah subhanahu wata'ala ga shi stage na samartaka da cewa shine stage na ƙarfi. Duka stage da wanda yake gabansa da wanda yake bayansa da Allah ya kira su da rauni. To amma kasancewarka matashi, kana kan wata marhala wacce Allah ya kira ta da marhala ta ƙarfi, marhala ingantacciya, kusan ita ce ma rayuwar baki ɗaya. Allah yana faɗa: Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Da haka za mu ga kafin mutum ya hau wannan marhalar rauni ne tare da shi, sannan bayan ya gama wannan marhalar ya tafi.
Za mu ga cewa rauni ne tare da shi. Da haka ita mataki, shi mataki na samartaka, wanda za a ce matashi ko matasa, shine mafificin mataki a rayuwar ɗan adam baki ɗaya. Da haka ya fi shi ƙalubale, ya fi shi haɗari, kuma ya zamo ko da yaushe ake so a yi tarkizi, a sami concentrating a kan wannan stage ɗin na rayuwa, saboda a kansa rayuwa take gudana. Za mu ga saboda daɗin ita wannan marhala tare da ƙalubalen da suke cikinta, to amma ita shine matakin da koma mutum me ya mallaka a duniya ko me ya zama a duniya, wannan matakin ne na gwagwarmayar samar da wannan abin, shine kuma matakin amfanar wannan abin. A ciki za ka samar, a ciki kuma za ka amfana. Ko da mutum ya samar a ciki, sai ka ga amfanar ba ta da yawa cikin matakin da ba wannan ba. Za mu ga yadda wato shi ƙarami, kamar da suka ce, marhalatu ne yatatalla'u ilaiha as-saghir wa yatamannaha al-kabir. Wanda yake ƙarami so yake kai wannan marhala ta samartaka. Wanda ya wuce marhalar samartaka ya shiga tsarin dattaku ko kuma ya shiga mataki na tsufa, shi kuma so yake da ma ana rewinding, da ma ana reverse afwan, a dawo da abin da ya wuce, ya zamo ya dawo kan wannan mataki. Bakaitu ala shababi bidam'i aini falam yughni al-buka'u wala an-nahibu, faya asafan asibtu ala shababin na'ahu ash-shaybu war-ra'su al-khadib, عريت من الشباب وكنت غضا كما يعري من الورق القضيب، فيا ليت الشباب يعود يوما، فيا ليت الشباب يعود يوما فأخبره بما فعل المشيب. Kamar yadda mawaƙi yake faɗa, suna fatan ina ma dai a ce abin da ya wuce zai dawo. Salamun ala zamani shababi, salamun alayka zamanu shababi, rabi'ul hayati bi adariha, la anta mukhaffifu ahzanina wa anta musawwiru akdariha, ولولا الشباب وذكر الشباب لعاش الفتى عمره كارها. Kaɗan daga cikin baitika ko na ce zantuka kenan na mawaƙa waɗanda suke fatan ina ma ina ma a ce matakin samarta ba a wuce shi ba, da ma ana dawowa baya a dawo da su. To idan muka koma za mu ga tsarin da Allah ya yi ga wannan al'umma shine ya ƙayyade mata shekaru. A mafi yawancin lokuta za mu ga mu ba a raya mu kamar yadda aka raya sauran al'ummatai, lokacin mu takaitacce ne ƙwarai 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 da gaske. Kuma wannan kamar yadda bayani ya zo yana daga hikimomi na irin garaɓasa wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya ga wannan al'umma ta shugaba sallallahu alaihi wasallam, ta yadda za mu ga ayyuka ƙananu waɗanda ba wahala ne da su ba, kuma Allah ya sa musu ladaddaki waɗanda suke masu yawan gaske. Yanzu muka ɗau iya daren Lailatul Qadri kawai ya ishe mu babbar garaɓasa, wacce wannan dare mutum ya riske shi, to batu ake na in ka raya shi kana daidai da wanda ya shekara 80 har da uku yana ibada ga Allah. To kun ga yana daga hikimomi na Allah cikin sanya mana irin waɗannan garaɓasosi a babin ɗayi, yadda za a yi mu samu mu riski waɗanda suka gabata, saboda su sun samu dama ta lokaci sosai, mu kuma gashi ba mu da wannan lokacin, to kuma sai aka ba mu ayyukan da in mun yi za mu cin musu da su. To in muka ɗau wannan ɓangaren za mu ga cewa kamar yadda hadisi ya zo nan cikin Sunan Tirmidhi, manzo Allah yana faɗa a amaru ummati baina 60 was 70 wa aqalluhum man yajuzu dhalik, wa aqalluhum man yajuzu dhalik. Shekaru na rayuwa na al'ummata suna tsakanin 60 ne zuwa 70, tsakanin 60 zuwa 70. Ɗan kaɗan a cikinsu su ne suke haura wannan 70 ɗin, su ne suke haura 70. To kun ga waƙi'i lalle ya gaskatar da, ya tabbatar da wannan hadisi, ya tabbatar da gaskiya ta shugaba sallallahu alaihi wasallam, ta yadda za mu ga cewa lallai a dukkanin al'ummatai, ko na ce dukkanin ƙasashe da duk inda ɗan adam yake rayuwa, za a ga kusan waɗannan shekaru su ne shekaru wanda mutum yake rayuwa cikinsu da wuya a samu a ɗari. Za ka samu kusan kaso 70 na al'umma suna tafiya ne a cikin waɗannan shekaru. Da wuya sai wanda Allah ya so. Mafi yawa idan ka ga tsoho ɗan shekara 80 ko 85 ko 90, za a ga cikin abokanansa bai fi mutum ɗaya ko biyu ko uku in an samu da yawa ya ragu ba, duka sun tafi sun bashi. To kun ga wannan Allah subhanahu wataala shi ya kaddara haka, gashi kuma a bakin manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga waƙi yana tabbatar mana da wannan. Yanzu shekara 60 zuwa shekara 70 a taƙaice, kun ga muka ɗau average, in muka ce misali 60 plus 70, 130 divided by 2, kun ga 65. Don haka kusan dai aglabiyar shekarar da ɗan adam yake mutuwa a cikin wannan al'umma shekara 65, shekara 65. To in muka yi amfani da wannan, za mu ga a rayuwar ɗan adam yarinta tana farawa daga haihuwarsa zuwa shekaru 14, bisa saɓani na malamai na psychology, duk da dai saɓanin takaita iya abin da muka kawo a nan, saboda duk wanda ya san ya karanci child and adolescent ya san yadda saɓanin shekaru suke. Amma in muka ɗau wannan ababin mafi rinjaye shine daga haihuwar mutum zuwa cikarsa shekara 14, wannan yarinta ta ƙare.